Gwamnatin ƙasar Algeria ce ta sanar da wannan matakin na hukumomin mulkin sojan Nijar na amincewa ƙasar domin shiga tsakani a cikin rikicin siyasar ƙasar ta Nijar da ke cikin yanayin juyin mulki. A ƙarshen watan Agustan da ya gabata ne dai ƙasar ta Algeria ta gabatar da buƙatar ta ta shiga tsakani a rikicin ƙasar ta hanyar sulhu, tare da nuna adawarta da dukkan wani matakin soja akan Nijar kin da ECOWAS ta yi barazanar aukawa Nijar domin maido da hamɓararren shugaban. Algeria ta ce ta samar da tsarin da za a iya wa kowane ɓangare da rikicin ya shafa adalci da kuma ɗaukar nauyin wani taro da zai yi duba kan ci gaban yankin Sahel. Tuni dai masana suka fara tofa albarkacin bakunan su kan wannan al'amarin. Alkasun Mato, masanin harkokin siyasa a Agades.
Shi al'amari wannan, in ka ɗauki Alger, lalle Algeria kasa ce da yake tana shiga tsakani, kasa ce da yake ba ta cikin wani rikici. Kenan nan za ta yin sai a yi adalci ga shiga tsakani, tunda yake waɗanda aka kawo ma zancen ma suka yarda, saboda sun san Algeria ba za su yi wani lungu-lungu su goya ma wani baya. Ni ga gani na, za su kawo taki mai kyau, saboda Algeria kasa ce adala ce.
Algeria dai ta sha nuna kyan amincewarta akan duk wani amfani da ƙarfin soja a Nijar. To sai dai masanan na ganin rikicin ƙasar ta Nijar ka iya shafar ƙasar duba da irin alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Algeria abun da ya sa ta damu, ta san in aka tada wani tashin hankali nan Nijar, ita za ta tabuwa. Don haka nan ita ma bata son a taba Nijar, tunda yake akwai da mugin mu can, tunda yake da farin kwanakin da aka yi kudeta nan, lokacin da ake cewa gobe za a kawo hari, jibi za a kawo hari, ministurkin su na harkokin hulɗa da ƙasashen waje ya zo nan ya tattauna da sojawa, saboda wannan abin su ma kwanci hankali ta Nijar arzikinsu ne.
A yanzu dai tuni shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya baiwa ministan harkokin wajen ƙasar Ahmad Attaf umarnin ziyartar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba, da nufin fara tattaunawar sharar fage tare da dukkan masu ruwa da tsaki a sha'anin rikicin siyasar ƙasar.